Jama'a barkanmu da warhaka, ga labarai guda takwas da ke tashe a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona a wannan rana. Farawa da bismillah a labari na farko. Barca na da cikakken ƙwarin gwiwa cewa za su kammala ɗaukar ɗan wasa Hamza Abdelkarim. Ƙungiyar na fatan ɗaukar matashin ɗan wasan ɗan ƙasar Egypt ne akan aro da zaɓin siye don ƙaramar ƙungiyar Barca, wato Barca Athletic. Masu saka idanu don kawo 'yan wasa na Barca sun amince da cinikin gaba ɗaya. An samu wasu tayin daga wasu ƙungiyoyi daban-daban, amma Hamza ya ƙi su duka. Tuni ɗan wasan ya nemi tattaunawa da Barca kawai, kuma saboda haka ne mahaifin shi ya nemi taimakon Al-Ahli domin a sauƙaƙa wannan canjin shekara, kamar yadda Diario Sport ta rawaito. A labari na biyu, Raphinha ya zauna a benci ne saboda tsokar cinyar shi da ta dame shi. Wannan damun ba rauni ba ne, amma Hansi Flick ya ɗauki matakin kariya a jiya. Shi yasa bai sanya shi a wasan jiya ba ga baki ɗaya, saboda kafar ita ce kafar da ta taɓa samun rauni, inda a bayan cinyar shi ciwon yake damunsa kuma yake alamun ya gaji, domin har sau wajen biyu yana zuwa rauni ta wajen. Shi yasa Flick ya ce tunda ya ji wannan abu mai alamar gajiya, to ba zai buga wasan ba, gwanda ya hutashe shi, kamar yadda Diario AS ta rawaito. A labari na uku, ɗan jarida Javi Miguel na AS ya rawaito cewar duk da raɗe-raɗi da ake cewa Raphinha ya samu rauni, to babu abin da ya samu ɗan wasan, hasali ma ɗan wasan garau yake, an dai yi rigakafi ne wanda Hausawa suka ce ya fi magani, inda ba abin da ya same shi kuma a shirye yake domin ya buga wasan Barcelona da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Frankfurt a wasan zakaran nahiyar Turai. Daga nashi ɓangaren, shi ma ɗan wasa Alexandra Balde babu abin da ya same shi, domin ɗan wasan garau yake, zai buga tare da shiryawa don buga wasan Frankfurt. A labari na huɗu, Inter Miami ta lashe MLS Cup na 2025. Messi, Busquets, Alba, Suarez da Mascherano sun ɗauki kofin MLS tare da Inter Miami. Lionel Messi, hakan yana nufin ya lashe kofinsa na 48 a rayuwa. Messi a Inter Miami, ɗan wasan ya buga wasanni guda 88, ya zira ƙwallaye 77, ya taimaka an ci 42, jimillar ƙwallo da taimako 119, ya ci ƙwallon free kick guda shida, sannan ya ci penalty guda huɗu. Kofunan da Messi ya ci a Inter Miami su ne: ya ci Leagues Cup guda ɗaya, MLS Supporters Shield guda ɗaya, MLS Eastern Conference Cup guda ɗaya, sannan ya ci MLS guda ɗaya. Jimillar kofunan Messi gabaki ɗaya a rayuwar shi shine ya ci kofuna 35 a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona, ya ci guda shida a Argentina. Messi ya ci kofuna guda uku a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG, sannan ya ci kofuna huɗu a Inter Miami. Daga ƙarshe dai an zaɓi Messi a matsayin ɗan wasa mafi kyau na MLS Cup na 2025, kuma gudunmawar da ya bayar na ƙwallo guda 15 na taimako da ƙwallaye ya sa ya zama wannan ɗan wasa da ya fi kowa tsada a gasar. A labari na biyar, Jordi Alba da Sergio Busquets sun fashe da kuka jiya bayan kammala wasan da Inter Miami ta lashe kofi. To ko me yasa hakan? A jiya ne dai waɗannan zakakuran tsofaffin 'yan wasan Spain da Barcelona suka rataye takalminsu, inda suka ajiye aikinsu a matsayin ƙwararrun 'yan wasa na ƙwallon ƙafa. Wannan rana ta kasance rana ce mai mahimmanci, inda suka lashe kofi a wasansu na ƙarshe. Rana ce mai tarihin da ba za a manta da ita ba, ba gare su ba kaɗai, har da masoya ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona da ƙasar Spain. A labari na shida, Joan Garcia yana da cikakken ƙoshin lafiya. Babu abin da ya same shi kuma babu wata matsala a jikinsa. An hango shi jiya bayan wasan Real Betis yana rangadi tare da ɗingishi. An ce hakan ya faru ne saboda gajiyar wasan da ya yi gaba ɗaya, musamman yadda aka dinga matsa masa lamba tare da yin ciro ba ƙaƙƙautawa a mintuna ƙarshe na wasan. Bayanan da El Chiringuito TV suka rawaito sun tabbatar da cewa bai ji zafi ba, babu ciwo kuma babu wani kumburi. Yanzu dai hutawa kawai yake buƙata, kuma zai ci gaba da atisaye ba tare da wata tangarɗa ba. A labari na bakwai, a jiya bayan wasan Real Betis da Barca, mahaifin Lamine Yamal ya yi murna da ɗaya daga cikin ƙwallayen da Barcelona ta zira a gaban masoyan Betis. Hakan bai musu daɗi ba, inda har hakan ya jawo tashin hankali a cikin rumfar masu kallo. Sai dai jami'an tsaro sun shigo kuma sun shiga lamarin, inda suka mayar da shi wani wuri na daban, kamar yadda Mundo Deportivo ta rawaito. A labari na takwas, Flick ya doke dukkan ƙungiyoyin da ya fuskanta a La Liga tare da Barcelona.
A yanzu haka Flick ya buga da ƙungiyoyi guda 22, inda ya nasara guda 22. Damar Real Betis ce kawai ta rage. Daga cikin nasarorin Hansi Flick guda 59 a Barca, guda 15 sun zo ne ta hanyar dawowa da wasa daga baya, wato remontada, inda ya dawo a wasanni da suka hada guda 15 kamar haka: Valencia wanda Barca ta yi nasara 2-1, Rayo da wanda Barca ta yi nasara 2-1, Real Madrid wanda Barca ta yi nasara 5-2, Benfica wanda Barca ta yi nasara 5-4, Atletico Madrid wanda Barca ta yi nasara 4-2, Celta Vigo wacce Barca ta yi nasara 3-4, Real Madrid wacce Barca ta yi nasara 3-2, Valladolid wacce Barca ta yi nasara 2-1, Real Madrid wacce Barca ta yi nasara 4-3, Levante wacce Barca ta yi nasara 3-2, Real Oviedo wacce Barca ta yi nasara 3-1, Real Sociedad wacce Barca ta yi nasara 2-1, Alaves wacce Barca ta yi nasara 3-1, Atletico Madrid wacce Barca ta yi nasara 3-1, sai Real Betis wacce Barca ta yi nasara 5-3. 'Yan amana, wani labari ne ja hankalinku? Ku bayyana mana ra'ayi. Mun gode, a huta lafiya.